One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Yunƙurin kashe matarsa kan zargin maita a Kano. A Kano, Babbar Kotun Musulunci da ke Gazawa ta tsare wani magidanci bayan an zarge shi da yunƙurin kai wa matarsa farmaki da adda bisa zarginta da maita. Wannan lamari ya faru ne a ɗaya daga cikin ƙauyukan jihar Kano, inda mutumin da ake zargi ke zaune tare da iyalinsa. Mai gabatar da ƙara Sadiq Yusuf ya bayyana wa kotu cewa mutumin ya kai wa matar tasa hari ne saboda ya zarge ta da kama kurwar ɗansu, wanda ya daɗe yana fama da rashin lafiya. A cewar shi, rashin lafiyar ɗan nasa ya samo asali ne daga wani nau'in sihiri ko maita da matarsa ke aikatawa. Mutumin da ke zaune a ƙauyen Gawo ya musanta wannan zargi, yana mai cewa ba gaskiya ba ne. Sai dai kotu ta tabbatar da cewa ya yi barazana ga rayuwar matarsa, wanda hakan ya sa aka tsare shi a gidan yari. Alƙali Nura Ahmad ya bayar da umarnin tsare mutumin a gidan yari har zuwa lokacin da za a ci gaba da shari'a. Sai dai daga baya, bayan da aka duba yanayin lafiyar matar da ta ji rauni, an ba da belinsu bisa sharuɗɗan da kotu ta gindaya. Alƙali Kadi Munzali Idris Gwadabe ne ya bayar da belinsu bayan lura da halin da wadda ta ji raunin ke ciki, wanda take murmurewa daga raunukan da ta samu. Kotu ta ɗage ci gaban sauraron shari'ar zuwa ranar 16 ga watan Afrilu don ci gaba da bincike da shaidar wasu ƙarin bayanai daga ɓangarorin da abin ya shafa. A halin yanzu ana sa ran sauraron ƙarar domin yanke hukunci kan zargin da ake yi wa mutumin. Wannan lamari na ɗaya daga cikin abubuwan da ke buƙatar kulawa a cikin al'umma domin daƙile yawaitar zarge-zargen ƙarya da tashin hankali a cikin gidaje. Abin da ya faru a wannan shari'a ya nuna yadda wasu mutanen ke amfani da zarge-zargen maita domin cutar da iyalansu. Hukumomi na kira ga al'umma da su daina ɗaukar doka a hannunsu, su kuma rungumi hanyar sulhu da adalci domin warware matsaloli da suka taso tsakanin ma'aurata. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.